To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun wani malamin Izala ya maida martani mai zafi bayan rasuwan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kamar dai yadda kuke gani, wannan malamin Izala bai ɓoye ba, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lallai rayuwan alade dabba ya fi rayuwan Sheikh Ɗahiru Bauchi, kamar shi yadda wannan malami yake faɗa. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, tunda Allah ya mishi rasuwa, wayannan 'yan ƙungiyar Izala lalle suke fitowa suke la'antarsa, musamman wanda ya fi kowa la'antarsa shine Baffa Hotoro, wanda ya fito ƙuru-ƙuru ya kira shi da mutumin banza. Wanda wayannan kalamai da Baffa Hotoro ya lalle ya tada hazo a kafafen sada zumunta, inda aka kira shi aka ba shawara to lalle ya fito janye wayannan kalamai. Kuma Baffa Hotoro ya ce ba zai janye wayannan kalamai ba. Daga baya ma ya zo ya ƙara yin wasu kalamai wanda suka fi wancan muni. Sai dai duk da wannan cika baki da aka Baffa Hotoro yana yi, yanzu fa ya kwashe iyalansa daga jihar Kano, inda ya koma ƙasar Ghana da zama, ganin cewa lalle yanzu idan yana jihar Kano lalle zai iya fuskantar zuwa gidan yari, domin ya riga tafka mummunan laifi, domin ka kira wani ka ci mutuncinsa haka kawai ba tare da yi ma laifi ba. Dokar ƙasa bai ta yarda da wannan ba, dokar addinin musulunci bai ta yarda da wannan ba. Amma kuma duk da haka Baffa Hotoro ya san wannan abin lalle a doka laifi ne, amma kuma ya aikata. Har aka ba shi shawara domin a zauna lafiya ya fito janye kalamansa, shikenan magana ta ƙare. Amma kuma Baffa Hotoro da yake mutum ne mai girman kai, ya ƙi fitowa ya bada haƙuri, inda ya zo ya ƙara yin wata katobara. Kamar da yadda kuke gani, shi kanshi wani ɗan izalan lalle yaron Dr. Idris Dutsen Tanshi ne wanda ya rasu a shekarun baya. Lalle su sun fake da cewar ai lalle lokacin da malamin su ya rasu Dr. Idris Dutsen Tanshi, akwai wasu 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suka fito suka zagi malamin su, wanda kuma daga baya 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka ce lalle to su ba za su lamunci wannan zage-zage ba. Idan su an zage malamin su ba san darajar shi ba, ba je suka ɗauki mataki ba, to lalle su sun san darajar malamin su. Don haka duk wanda ya zagi malamin su lalle dole ya je ya amsa kira wajen hukuma, ya zo ya kawo hujjojin dalilin da yasa zai zagi malamin su. In ko bai kawo hujjoji yadda suka kamata ba, za a ɗaure shi ne kamar yadda aka ɗaure babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Kowa ya san abin da ya faru da shi lokacin da yake tashin karatu, ya dinga rigima da sauran malamai. A ƙarshe kuma har ya zo taɓa gwamnatin jihar Kano. Ita kuma dama kun san mai mulki duk wanda ya kuskure ya ce zai taɓa shi, to a ƙarshe dai ko dai mai mulkin nan ya sa a harbe shi da bindiga ko kuma ya sa a kama shi a kai shi gidan yari a mai ɗaure rai dare. To abin da ya faru kenan da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Wannan sanadiyar hakan ne aka shirya wata muƙabala ta ƙarya ta yaudara, inda aka ce lalle Sheikh Abdul Jabbar zo wajen wannan muƙabala. A ƙarshe baccin ya zo wajen wannan muƙabala, sai aka ce lalle bai samu nasara ba. Wannan da sanadiyar haka aka kama Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wannan zaka an tura shi gidan yari, baccin an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. To wannan kuma shi kan yanzu Baffa Hotoro kuma sai ga sha bulo da irin wayannan abubuwa, wanda kuma irin wannan abubuwan da Baffa Hotoro ya ja da su, to lalle shi ma yana barazanan hanya a yanke mishi hukuncin kisa, domin ko da wani lokaci duk wanda zai iya fitowa ya zagi malami, to lalle fa watan wata rana zai iya zagin annabin Allah. Duk da dai kwanakin ba shi kan shi Baffa Hotoro an kama shi da irin wannan zargi na batanci ga annabin Allah, inda ya ce kuru-kuru iyayen annabi suna wuta, wanda kuma a wannan lokacin lalle shi ma kalaman da ya faɗa sun tada zuwa kafafen sada zumunta, wanda kuma a wannan lokaci shi kanshi an yi kira shi kanshi Baffa Hotoro a kama shi domin a kai shi kotu a gurfanar da shi akan irin wannan kalamai da ya faɗa. To amma a wancan lokaci shi ma Baffa Hotoro ya gudu ba ƙara ganin sa ba, sai wannan karan kuma ya fito ya ƙara tada hazo a kafafen sada zumunta, wanda kuma lallai ya kamata hukumomi su tsaya akan irin waɗannan mutane. Duk wanda aka ƙara ganin shi ya zo kafafen sada zumunta, idan dai ba zai faɗa alheri ba kuma sannan ba zai shiru da bakinsa ba, to kawai a kama shi a hukunta shi, domin babu wanda ya ƙarfin hukuma. Domin yanzu irin wannan kalamai da Baffa Hotoro ya faɗa, inda ayan Ɗahiru Bauchi ko jikokin shi ko almajiransa za su kama shi su lakaɗa masa duka, a ƙarshe sai ka ji an ce lalle sun ɗauki doka da hannu, alhalin kuma kowa san ba laifin su ba ne ba. Shi Baffa Hotoro shi yake jawo wannan matsala, domin ba yau ne kaɗai ba Baffa Hotoro ya sa fitowa zagi ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. A shekarun baya ma ya fito ya zagi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a wannan lokaci shi ma aka ce Baffa Hotoro bacci ya je wajen hukumar DSS lalle ya janye kalamansa, daga nan kuma janye kalamansa. To amma kuma kwanan nan sai ya fito ce lalle wayancan kalamai da aka ce ya janye, ya ce ba shi ne fa janye kalamansa ba, a'a DSS ne suka janye kalamansu, domin takarda ne DSS suka rubuta mai, shi kuma ya karanta, amma ba shi ne janye kalamansa ba. Kaga wacce magana ba ya nufa har yanzu ita ma tana nan bakan bakanta na wannan cin mutunci ne, duk da kama shi da aka yi lalle hakan bai sa ya tuba da abin da yake ba. Kuma idan ba ku manta ba, shi kanshi Abul Fatahi Sani shi ma lalle ƙungiyar yan Izala ta sa an kama shi a shekarun baya, Wanda shi ma kuma ba wani abu yasa aka kama shi ba, a'a, fitowa yake shi ma ya zagi Sheikh Albani Zaria, sannan kuma ya zagi babban malami Sheikh Jafar Mahmud Adam, inda suka ce lalle su ba za su yadda ba iyayen su mutu kuma a zo a ci gaba da tozarta su, inda an lokaci aka kama shi, shi ma aka je aka tsare shi. Baccin an tsare shi, inda aka tuɓe mishi riga, daga shi sai singileti. Wani dalilin haka Abul Fatai Sani ake ce mishi mai singileti, mai karama singileti, wanda kuma shi ma zage-zagen nan ne suka ja mishi wannan fitina. Kuma wanda har yanzu Abul Fatai Sani maimakon shi ma tuba ya daina wa'innan zage-zage a kafafen sada zumunta, to har yanzu shi ma bai daina wa'innan zage-zage ba, kuma yana ci gaba. To amma yanzu idan abin ya kai ga cewa lalle duk wanda ya fito ya zage wani malamin addini za a kama shi a hukunta shi, to kaga yan baya su ma za su tsorata kuma za su kiyaye fitowa su zagi malamin addini, kuma daga nan za su gane cewa lalle malamin addini mutum ne mai daraja, ba abu mutum ne wanda ya kamata a ce ɗan iska ya fito ya wulaƙanta shi ba. Amma in aka ƙyale kowa ya fito ya zagi malamin addini ba tare da ɗauki mataki akan shi ba, to lalle za a ci gaba da zage-zagen nan, kuma zage-zagen nan za su yawa. Kuma duk ba wani abu ne ya kawo wannan zage-zage ba, barin kowa ya buɗe zo ya buɗe kafafen sada zumunta ba tare da izinin hukuma ba, to shi kawo wannan. Idan na ce lalle in zaka buɗe kafafen sada zumunta dole sai hukuma ta sani, sannan an garanta ma wasu ka'idoji wanda da ka saba ka'idojin da dama ba wai za a ce ka goge bidiyon ba ne, a take ke a hukumance za a goge wannan bidiyo da haka ake. To kaga da an samu sauƙi irin wannan abubuwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha din bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikun bidiyoyin da ku kalla.
Rayuwan alade, kare, dabba ta fi rayuwan wannan tsohon. Wannan tsohon jama'a dama tuni mushe ne, kawai abin da ya rage shine mene? Numfashi da yake, amma ya gama mutuwa, da'awar ta mutu. Duk wani abun da mai rai zai yi bai isa yi ba. Ya kai wani matsayin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa yake addu'a Allah ya tsare shi daga kaiwa irin wannan yanayin. Wani yanayi? Arzalil umur. Shine mutum ya girma, ya tsufa, ya rikide, ya ruɗe, ya lalace, ya yi fitsari ma ya ce maciji ne, in ji Malam Tijjani. Annabi ya ce, yakan ce an uradda ila arzalil umur. Saboda haka mu wannan mushen da ya cika, domin cikawa ya tintini dama mushe ne. Ni fa fahimta na din da'awar ta mutu, babu murya, ba magana, makaho, gurgu, duka duk wani nau'in nakasa. Miskini jama'a ya karantar da shirka da kafurci, to ya mutu mushe jama'ar musulmi, kuma wulaƙancacce, wanda mushen jaki akan bola, wallahi da gawan wannan mutum. To amma meye ne za mu mai da hankali mu yi raddi a kai zuwa ga malaman da suka karanta suka san manhajin ahli sunna, amma siyasa da kwaɗayi da raraka da neman yardan 'yan bid'a yasa suke fitowa social media suke maganganu na ta'aziyya da addu'o'i ga mushriki, bayan sun sani Allah ya hana annabi, ka duba annabi, an yastaghfiru lil mushrikina, da ma masu imani, kada mu yi addu'a mu mutu. Wannan da'i ne, kira yake da shirka da kafirci. Bari in tabbatar muku da Allah ne shi a wurin mabiyansa. Jama'a, bari mu tabbatar muku da wannan.
Oganmu yana Bauchi, da Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da ake masa sujada.
To ai ya dace.
O, ya dace masa.
Oganmu yana Bauchi, da Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da ake masa sujada.
To ai ya dace Ɗahiro. Oganmu yana Bauchi, da Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da ake masa sujada.
To ai ya dace.
O, ya dace masa sujada.
Muridi ne fa na Shehu Ibrahima. Allah ne ai.
Yanzu kai za ka yi zuwa kamar sujada?
To ai Allah ne. Shi din ai Allah ne.
Shi wa din?
Sheikh Dahiru din.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ne.
Subhanallahi nan ka riƙe ta fa gam. Ka riƙe ta gam.
Kuma Allah ba za ka bar sujada, kai waye za ka bar sujada? Allah ne fa shi.
Subhanallahi nan ita ce za ka riƙe. Ka riƙe subhanallahi.
Wallahi yanzu ya je wajen Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗi wannan magana, shi ma ya ce subhanallahi.
Babu, babu, babu. Ya sani. Kai ya sai matsayi. Abin da zai mini, zai min kuɗu ba a jajjani, zai ce a munkirai. Kar ina faɗan wannan munkirai ne.
Okay, amma in kai da shi ne za ka masa sujadarsa.
A ya san abin da nake na gane, shi maganin ne, amma ku kaman jahilai ne. Ai yana mana faɗa cikin munkirai kamuna bayyana faɗi ne. Ya san ai matsayin Matsayi na inda ya kai a girma.
Yanzu dai kenan Yanzu dai kun sun baɗi ne.
To shi ya zan faɗi ne shi Shehu Ibrahima.
To kun ji fa, insha Allah za mu waiwayi ɗaya bayan ɗaya duk wani mai ƙaryan sunna da zai fito fili ya ko kuma a shafinsa ya addu'a, don na ga kwamanda ya fito yayi dama mun masa raddi guda biyu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yi ma kwamanda raddi, mu tabbatar ma duniya jahili ne. In bai yarda shi jahili ba ne to ɗan son zuciya ne. Uzuri ne fa ce masa jahili, wanda ya zauna a matsayin jahilin bai sani ba. Idan kun yarda malami ne shi a gunku, to zunzurutun ɗan son zuciya ne mai karkatar da ayoyi da hadisai. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah. Saboda haka Allah ya shiryar da mu da su gabaki ɗaya. Amma za mu zo za mu yi saƙo daki-daki. Eh, za mu yi saƙo daki-daki. Wassalamu alaikum.